Gwamnatin mulkin sojan ƙasar Nijar tana ci gaba da gargazar 'yan ta'addan da suka addabe ta a cikin ƙasar ta Nijar, wanda yanzu haka aka fara hawa matakan kawo ƙarshen 'yan ta'addan a cikin ƙasar Nijar ta yadda ake biyo masu ta bayan gida. Hakika wannan biyo ta bayan gidan da ake yi wa 'yan ta'addan ƙasar Nijar ɗin ya ba da tabbaci akan cewa lalle babu shakka za a kawo ƙarshen ta'addanci a cikin ƙasar ta Nijar, wanda kuma hakan ya yi wa matuƙar al'ummar ƙasar Nijar ɗin daɗi duba da yanayin yadda aka fara kawo ƙarshen ta'addancin ɗaya bayan ɗaya. Hakikanin gaskiya, a daidai wannan lokaci fa sojawan ƙasar Nijar sun ɗaura ɗamara tare da wata gagarumar nasara da suka ci a wani sumame da suka fita a yau a cikin ƙasar ta Nijar. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, masu sauraron mu ne da kullum ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran kamar yadda muka saba. Hakika dai shugaban ƙasar Nijar, wato dai General Abdulrahman Tchiani, a matsayinsa na gwamnatin mulkin soji da yake jagoranta, lai babu shakka yana iya daidai bakin gwargwadonsa wajen ganin cewa an karkare sannan kuma an kawo ƙarshen dukkanin wani ta'addanci da yake damun ƙasar Nijar ɗin. Abin da ya addabi yankin Tillaberi a dangane da ta'addancin da ake yi a yanzu haka, mai girma shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato dai General Tchiani, ya fara kawo ƙarshen 'yan ta'addan da suka addaba wa 'yan yankuna, wanda a yau ɗin nan aka fara rugugin wuta, aka fara buɗewa 'yan ta'addan da suke wannan yankuna wuta, wanda daga bisani 'yan ta'addan har sun fara karɓa a jikinsu. Waɗansu daga cikin tawagar irin su Idris Madaki, lalle babu shakka an samu waɗansu daga cikin tawagar su sun fara miƙa kai, haɗe da nuna cewa lalle babu shakka sun gaza a dangane da irin yanayin yadda suka ɗauki ganin cewa za su cutar da al'ummar ƙasar Nijar ɗin. Sun nuna cewa gazawarsu ta bayyana a fili. Haka zalika ba sa tare da duk irin abubuwan da su Idris Madakin suke yi wajen ganin cewa an cutar da al'umma ko kaɗan, wanda wannan lamari ya yi matuƙar daɗaɗa wa gwamnatin ƙasar Nijar ɗin, wanda waɗansu 'yan ta'addan na cikin ƙasar Nijar ɗin suka fara gane gaskiya. A daidai wannan lokaci nasara ta tabbata ga mai girma Abdulrahman Tchiani dangane da irin ƙoƙarin da yake na kawo ƙarshen ta'addanci, wanda a yanzu haka ya fara cin riba sannan kuma ya fara iske nasara. Kamar yadda aka ce dama a kwana a tashi wata rana wanda duk yake nema to fa yana tare da samu. To a yanzu haka dai Janar Tchiani ya fara samun sa'o'in kawo ƙarshen 'yan ta'addan da suke cikin yankunan na Nijar. To masu mu ne da kullum, duka duka wannan kenan ita ce nasarar da su kansu sojawan ƙasar Nijar ɗin suka ci da kuma Abdulrahman Tchiani wajen ganin cewa wasu 'yan ta'adda sun fara miƙa kawunan su a dangane da ta'addancin da suke a ƙasar Nijar, suka ga cewa ba abu ba ne wanda yake daidai. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. AMD TV Hausa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu ne yau da kullum.